Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Mijin da na aura ya ce ya fi son siririya. Babiyana ta bayyana dalilin mutuwa aurenta. Ni ne Gwanja ba Ado ba, yayan Ado Gwanja ya yi magana. An jima ana ta ƙananan maganganu akan auren da ma'abucin TikTok ɗin nan ta yi, wato Babiyana. Wanda tun a hotunan pre-wedding aka fara cece kuce kan auren, wasu na son barka, wasu ko na yi musu mugun baki. Hakan ya samo asali ne da yadda Babiyana ke da tarin abokan adawa a manhajar ta TikTok, musamman kasancewar bakinta baya shiru wajen bankaɗo da kala, musamman da ta shafi cin zarafi ko ha'inci da ya shafi abokan harkar midiya ta kwarmata a shafinta, wanda hakan ne ma ya sa ta yi wa kanta laƙabi da Queen of Update, wato sarauniyar kawo labari da ɗuminsa. Sai dai fa wasu na cewa update ya biyo ta kan Queen of Update, domin kuwa tun bayan auren nata ake ta labarai na ƙarya da gaskiya game da zaman auren nata da mijinta, wanda har an taɓa bayyana mutuwar auren ma da daɗewa, wanda Babiyanan ta fito ta musanta, har hakan ya so ya haɗo su faɗa da 'yar ƙasa mai abin mamaki ta dandalin Instagram. A wannan karan dai ƙarshen tuka tiki tuk, domin kuwa da kanta ta fito ta bayyana mutuwar auren nata har ma da hoton takardar sakin da mijinta ya rubuta. Game da makasudin mutuwar auren kuwa, Babiyana ta ɗora laifin kaco kan ga tsohon mijin nata, inda ta bayyana shi da namijin zara ne, duk wacce ya gani ya ce yana so. Baya ga cece kuce na mata da aka dinga yi akan waɗanda ya yaudara. Kana ta ƙara da cewa yakan ce mata shi ya gaji da auren, kuma ya fi son siririya ba mai jiki ba. Ga dai bayanin Babiyana.
To gaskiya zance a wancan karan gaskiya da ake ta cece kuce aure na ya mutu, ƙarya ne. A wancan lokacin aure na bai mutu ba. Amma tun lokacin da aka fara wannan cece kucen aure na ya mutu, aure na ya mutu ɗin nan, tun daga lokacin ni ban samu kwanciyar hankali a gidan mijina ba. To kuma sai Allah ya auren ba zai daɗe ba. In kin lura akwai date ai a jikin takardar sakin, sai daga baya ina ga after ranar na ga 3 ga sallah ne ko 4 ga sallah shine muka rabu.
To kina ganin waɗancan maganganun ne suka yi tasiri akan rabuwar auren, ko kuwa dai akwai wani abu da kike tunanin ya faru da har aka fara jita-jita tun ma kafin a ce abin ya faru?
Yawwa, ni kin ga wani abun ba lallai ka sani ba game da mutum. Sai bayan na zo na aure shi haka, akwai wasu bloggers haka wanda za ki ga manya ne a arewa, ba na son in kira suna, sun yi ta publishing irin kamar ta DM wata ta same su, ko in ce wasu mata suka same su suka yi musu complain kan cewa su kansu ya ce zai aure su, bai aure su ba. A yadda dai na fuskanci abin da ya kawai shi namijin zara ne, irin namijin nan ne da yana tare da ke one minute one minute kuma baya tare da ke. He wants a lot of girls a tare da shi ba. To kin gane issues ne na mata, kin san wata in ta samu abu wata ba ta so ta ga ƴar uwarta ta samu ko. A yadda na fuskanta kamar dama akwai alƙawarin aure a tsakanin shi da su, sai kuma ya zo bai aure su ba. To da ya zo bai aure su ba haka, su kira shi yau su ce to ashe bazawara ya aura, su da ya ji auren sa ashe bazawara ya je ya aura ya gobe, irin kin gane ƙananan abubuwan nan dai da in ba macen da bata san ma mutuncin kanta ba da ƴar kanta ba ba ta yi dinga yin su ba. Kin gane ya kamata ka san ƙaddara daga Allah, kyau ko mara kyau, kin gane? Ni yanzu nawa misali kana tare da namiji bai aure ka ba, kana tare da shi zai auri ma ƙawarka, ya za ka yi da shi? Haka Allah ya ƙaddarta ya rubuta ko. To ire-ire dai ire-iren irin dai ƙanana ƙananan maganganu haka na mata nan ya ce zai aure ka bai aure ka ba, wata da zai har akwai masu cewa sai ya gani auren shi ba da za shi dai da sauransu, ire-iren dai wa'annan ƙananan maganganu. Sai daga baya na gane shi namiji ne irin na zara.
To amma kin taɓa tunkarar shi da maganar ki ji gaskiyar batu?
Na tunkare shi, na sha kama chat a wayar shi. Ba ƙarya suka yi ba, farko ai ya musa, daga baya na faki idonsa na ga tabbas ga hotunan su, ga chat ɗinsu, ga abubuwa nan da yawa.
To amma ba kya ganin yanzu wannan rabuwar auren zai sa dama mutane suna kallon cewa auren ku baya ƙarko, kuma yanzu gashi daga yi ko shekara ba a yi ba ya mutu, ba kya ganin wannan zai jawo miki maganganu a gurin mutane?
Ni ai dama ba dan mutum na ya aure ba, tsakanina da Allah ne ya aure saboda in raya sunnan ma'aiki. To dan mutum ya ce auren mu baya daɗewa, wata mata ya aure Yau aka yi auren, washe gari ya mutu. Wata yau aka ɗaura, an jima aka sake ta. Kin gane irin wannan? To in za ka bi maganar mutane, ai ba za ma ka sha ruwan da za ka sha ba a bakinka, ruwan da za ka kai bakinka ba za ka iya kai shi ba. To ni wai dan maganar mutane wannan ni san baya cikin wannan na su faɗa ko kar su faɗa ba su.
Yanzu akan wani mataki kike da haka ta faru?
To akan matakin da nake ni da shi, ai kin ga babu abin da masa, ba laifin fari bare na baki. Ya zo ya ce min ya gaji da auren, baya so ya yi aure. Na biyu ya ce shi baya son mace mai ƙiba, shi siririya yake so. So he's not ready to even settle down. Kin gane? Not ready to settle down, kawai shi ya fi son ya dinga tsalle from one place to another. Abin da na ai rabuwa auren ita ce almuhim. Tunda ya ce ni tunda ya aure ni, ni ba kidnapper ba, ni ba kowa ba, an daina ba shi kwangila, an daina ba shi aiki da sauransu. To yanzu na bar shi, sai ya je shi iyayen gidan nasa. Wai har da wai uban gidansa da ya ba shi shawara, wai akwai abokinsa da sai da ya auri mata gurin 10 na 12 kafin ya samu wadda suka zauna tare. Wani irin silly abubuwa.
To da fatan Allah ya sa haka shine fa alkhairi. A nan kuma Sa'idu Gwanja ne, wato yaya ga Ado Gwanja kuma uba a masana'antar Kannywood. Ya wata hira da ta ɗauki hankali tare da tashar Society TV, inda ya fayyace wasu abubuwa masu rikitarwa game da Kannywood. Kana ya taɓo batun alaƙarsa da Ado Gwanja, inda ya bayyana tun asali shine Gwanja ba Ado ba, amma yanzu Ado ya karɓe suna. Game da masana'antar kuwa, ya koka kan yadda ake zaman kowa tashi da fishe shi. Su ko manya, ko mu ce jigo na masana'antar, aka yi shakulatin bangaro da su. Wanda maganarsa sai ta so ta yi kama da wacce Adam A. Zango ya yi akan masana'antar, inda shi ma ya bayyana waɗanda ya taimaka a baya, irin su Aminu Saira, Sunusi Oscar Fufutu da Sarkin Waƙa da sauransu. Sai dai duk da Gwanjan asali ya bayyana yadda aka yi watsi da su ba a taimaka musu, amma ya yaba wa wasu daga cikin waɗanda ya lissafa ya taimakawa, irin su Sarkin Waƙa, wanda shi Ado Gwanja kuwa ya bayyana kwanan nan ma ya sai masa mota.
Kullum sunana Sa'idu Isa Gwanja, tsohon shugaban gamammiyar fim ta jihar Kano gabaki ɗaya, kuma tsohon a treasurer, ma'aji kenan na gamammiyar ƙungiyar shirya fina-finai ta Najeriya. Kusan wannan shine matsayina, kuma yanzu ina cikin ainihin dattawa na masana'antar Kannywood. To alhamdulillah, ni dai kamar tarihi a taƙaice, an haife ni a ƙaramar hukumar Nasarawa a Fage a wancan lokacin, yanzu kuma Fage. Kuma na yi karatu na firamare da sakandare duka a ƙaramar hukumar Fagge. Sannan na je na karanci aikin jarida a Bayero University, a Mass Com kenan. Kusan shi ne saboda haka muka tsunduma cikin wannan harkar ta ainihin shirya fina-finai kamun ma ta samu sunan Kannywood, ƙwarai da gaske.
To kamar ko a matsayinku na iyaye, ana gani kamar kuna so ku naɗe hannunku haka ku zuba idanu a cikin masana'antar fim, duk abin da zai yi ma ya yi, da ƙorafe-ƙorafe na mutane da wasu abubuwa duk, kamar kuna so ku janye jiki ne ko me yake faruwa?
To ita film industry ta Hausa, Kannywood kenan, gaskiya kamar Najeriya take. Sai dai Najeriya an yi sa'a masu ilimi ne suke tafiyar da ita, duk da kasancewar kusan rayuwar kusan ɗaya ce gaskiya ni a yadda nake kallonta da makamantansu.
Kamar ya irin kamar su ɗaya da Najeriya?
Eh, kamar su ɗaya da Najeriya shine in ka zo ka bauta wa ƙasa, za ka ga mafi akasari kana tashi ne a tutar babu. Ba a cika kula mutane, ba a cika damuwa da rayuwarsu ba, ba a cika kulawa da abubuwan da suka yi wa ƙasa ba. A lokacin da kake bauta mata ne kake mutum, a lokacin da ka tafi haka Kannywood take. To Kannywood ta fi Najeriya lalacewa ta fannin wannan. Kamar ni Lafahar, Kusan ina cikin shugabanni na kusa-kusa na gaba wanda suka yi wa ita ainihin masana'antar jagoranci, wanda yake na yi iyakacin ƙoƙarina. Na farko, shugabanmu na farko shine Auwalu Marshal. Yanzu dukkaninku ba lallai ne kun san shi ba. Sai Ibrahim Mandawari, shi wannan kowa zai san shi, yana screen. Sai Alhaji Sani Eda, sannan ni na huɗu. To, wannan duk da na gaya maka, to za ka ga duk abin da ya taso da wahalhalun da muka sha a baya, kamar shi Auwalu Marshal da Mandawari, kusan ni na floor member a wannan lokacin. Shi ne shugaba, shi ne mataimaki. Ishaq na jin yana sakatare. So haka muka kafa ƙungiyar nan, muka taso, aka rene ta, aka sha wahala. To amma za ka ga abin mamaki. Bambanci da Najeriya shine, Najeriya in aka tashi akwai Council of State na shugabannin ƙasa. Kamar Shonekan, mun san duk wanda yake da tarihi, Shonekan wata nawa ya yi akan mulki. Amma ana Council of State na yana da ruwa da tsaki kuma ana kula da shi. To wannan ilimi ne ya amfani doka da aka ba. To amma mu za ka ga mafi akasari baka isa ma a zo ka zo ka ji a matsayinka na wanda ya yi a baya, maybe akwai nasarar da ka fara ƙoƙari ka yi ba ka ƙarasa ba, ko kuma akwai waɗansu kurakurai da kai. In aka zo aka zauna irin wannan meeting, su shugabanni ne yanzu za a iya gaya musu don su kauce wannan abu, ko kuma su kama waccan hanyar ta kamata wadda kai baka iya kai gaci ba, su su kai gaci a samu nasara. To babu ɗaya, babu ko kwaɗa.
Kuma me yasa haka ta faru?
To shine gaskiya ni a gurina na ɗora shi ga mu kanmu shugabanni na baya. Sannan wannan kuma ba sharaɗi ba ne kai shugaba na gaba dan na baya yi kuskure kai kai. Ba zan manta ba, akwai lokacin da wannan abin yana cikin abin da yake damuna. Akwai lokacin da aka yi kiran mu gidan gwamnati. Muka je Coronation Hall, aka zauna, aka yi meeting, aka yi gana da shugabanni. Ashe in an gama za a shiga za a yi dinner a Africa House. Za ka yi mamakin ina cikin wanda aka ce ba shi da katin da zai shiga waccan dinner. Ba ni da wannan alfarmar a gurin da na bauta. Ina so gane ni ne shugaba wanda yake a lokacin da wata hatsaniya ta same mu gwamnatin jihar Kano, ba na so in mention rigimar.
Amma ka tuna saboda mai sauraro ya fi yadda.
Lokacin Malam Ibrahim Shekarau, ba na son in faɗi wannan abin da bakina. Amma kowa wanda yake wancan lokacin ya san ko abin da nake nufi. Ni ne shugaba a wannan lokacin. Mu aka kora a lokacin nan, na janye kayayyaki na daga kasuwa. Ni industry shigowa ne da dukiyata, shigowa ne da kuɗina, na zo na zuba su a ciki har Allah ya sa na zama shugaba. Wannan tana cikin abin da ya sa na dage. Muka tsaya muka yi rigima da gwamnati a wancan lokacin, ba mu yadda ba dan mutum ɗaya ya yi laifi a yi wa kowa hukunci. Duk da kasancewar laifin ba ɗanmu ne, ba 'yanmu ce kaɗai ta ba, da wani ɗa a wani ɓangare shi ma muka yi a lokacin nan, shi ma ya kamata a ce an hukunta shi, amma mu kaɗai aka yi wannan hukuncin. Muka zo muka zubar da kayayyakin mu, muka riƙe wannan shugabancin da aka ba mu. To amma ya ilahi alamina, a ce kamar Sa'idu Gwanja, a ce kamar Sa'idu Gwanja, in an tashi yin wani abu na masana'antar nan, ko Ibrahim Mandawari, ko Auwalu Marshal, ko shi wancan Alhaji Sani da makamantan irinmu, a ce wai ba mu da ruwa ba mu da tsaki a ciki, saboda kawai an zama kara zube, ba mu da farcen susa.
A baya muka ji kana zargin cewa wai abubuwan da suke faruwa akwai munafurci. Ta ina wannan kafa take samun dama har irin gutsuri-tsomar take neman tasiri a cikin Kano?
Ai shi abin da duk mai mutunci, ba ma a Kannywood kawai ba, in dai zai riƙe mutuncinsa, to sai dai ya mutu da mutuncin.
Duk darajarka, duk gaskiyarka, duk amanarka, algungumi munafiki ya fi samun nasara a zahiri fa, amma a duniyan nan. Kar ka ɗauka ba wai ƙungiyar fim kawai ba ce. Wannan abin a jinin kusan Malam Bahaushe yake ma gabaki ɗaya. Bai kamata a ce mu mu zama an yasar da mu ba. Da aka tafi aka samo amfani na Kannywood suka zauna da abokananmu da muka yi gwagwarmayan nan aka zauna, amma wai aka ce an manta da ire-irenmu, ba mu da haƙƙi a ciki.
In ganima ta zo, ku da kuka yaƙin ba ku
Muka yi yaƙi, kowa ya sani. Ina faɗa, ina ƙalubalanta kowa irin gudunmawar da na bawa Kannywood. Allah ne ya taimake ni, Allah ne ya duba zuciyata, ya kawo ɗan uwana ya shiga cikin masana'antar nan ake damawa da shi kuma take yi da shi yanzu.
Wa kenan?
Ado.
Da alaƙar ka take da shi Gwanja?
Ado ƙanina ne. Ni ya gani ya biyo. Ni ne Gwanja, ba shi ba ne. Ni ne Sa'idu Gwanja. Ni ake cewa Sa'idu Gwanja a gidanmu. Ni kuma ni ɗan fim ne. Ado da Musa suka gani suka biyo ni saboda mahaifinmu ya samu albarka a ciki. Suka yadda suka biyo ni. Allah ya sa Ado ya karɓe sunan yanzu. In ba irin wannan hirar ba, ba wanda ya san ni ne Gwanja ba.
To wai Ko zamani ne ya tafi kal da ku shi sa kuka ga ake ajiye ku a gefe, ko shawarwarin ku ba a nema a masana'antar Kannywood ko yaya?
Wannan ita ce. Ai kamar ni na fi ƙarfin a ce zamani ya tafi da ni. Saboda har yanzu ina taɓawa. Har yanzu akwai kayayyaki na a cikin YouTube da ainihin gidajen talabijin da ake kallo. Kullum na producing. Kullum na producing. Na gaya ma wannan al'ada ce ta Malam Bahaushe. Mu da suka san da jarinmu, duk yawancinsu da jarinmu suka gan mu, sha'awa muke ba su a wannan lokacin. Mu muke iya hawa mota, mu muke iya abu. Amma ko addini ma ya ce a tausaya wa mutumin da yake da kuɗi ko yake da wani jari ko wani abun nan, ko malami da yake cikin jahilai, a tausaya masa yayin da jarinka ya karye ya kamata ya maka. Sai a zo a zauna a ga, tunda ni ina producing har gobe, har yanzu ina producing. Amma ba wanda zai kula da cewa wane da a mota yake tafiya, wata rana ma a gan shi gobe akan waccan, jibi akan waccan. Amma kuma yana ba da aiki a masana'antar. Ya kamata mu kiransa ba sai ya mutu ba, ko kuma ba sai ba shi da lafiya ba za a taimaka masa. Ai shi kansa rashin jari isasshe ai rashin lafiya ne. Amma sai su sha kulatin ɓangaro da shi. Wani abin an samo sai a ce to ba aljihunka ba ne an samo, amma wane yana ba da sana'a. Tuntuni muka shigo muka gansu, su muke kwaikwayo ba jarin nan. A kirawo ire-irensu, a duba yanayin project ɗin da suke yi, a tallafa a ba su abin da ya kamata don su ƙara musu ƙarfin gwiwa su ci gaba da ba da sana'a. Ba su dame mu da maula ba, ba su dame mu da ba abin nan ba. Amma shiru kake ji.
Wato idan muka kalli abin da ka faɗa, zargin da Adamu Zango ya cewa a masana'antar Kannywood akwai nuna abubuwa da mora da kuma yadda yau in mutum bai da shi kare ma fi shi, ko yaya misali?
Wallahi kamar yadda nake faɗa, ba wai ni ina faɗa ne general dan kowa ya gyara. Yanzu ka je kantin Kwari ko wani ƙoƙari yake yi wane ya gaza ya ƙwace shagonsa, ya fitar da shi, ya biya shi kuɗi mai tsoka ya fita ya
Kuma haka ne a Kannywood?
Ka gashi yadda na gaya maka. Haka ne.
Amma su 'yan kasuwa taran suna iya jari sai a ba wani a ce ga wane ɗan
In ka ɗauki ta wannan ma akwai ɗungurungun babban mutum a jihar nan. Mashahuri ne, ta nan ya shura. Ta nan Allah sai ya sa shi aljanna. Ba sai ya fito ya yi terere ba. Zai kirawo wane, Alhaji wane ya samu matsala ko kasuwa ta karye mar ko an ya kiransa ya bashi ya ce koma kasuwa. Amma mu kwata-kwata Waɗanda Allah ya sa suka samu irin kuɗaɗen mu a wancan lokacin da ba mu samu ba, ba sa wannan tunanin. Da yake mu da akwai taimakekeniya, akwai zumunci tsakaninmu tun daga location za a taru a hoɓɓasa maka. Wani ya buga maka poster, wani ya buga maka, wani bashi za a bayar maka dawo da shi. Amma ban da yanzu. Illa kawai akwai ƙalilan, ba za a ce ba mutanen kirki ba, waɗansu sababbi da ba su san mu abin da muka yi wa industry ɗin ba, suna nan a ciki suna taimakawa.
Amma kamar in banda yanzu da ka ce Gwanja ɗan uwanka ne, mutane sun fi kallon ubangidan Gwanja a masana'antar Kannywood kamar a matsayin Mai Dawayya ne, saboda an ga yadda Mai Dawayya ya ɗan shiga kamar duhu a masana'antar, amma shi Gwanja yake ƙoƙarin dawo da shi, ba a ga ya jawo ka a jika ba, ko me yake faruwa?
Ado da Mai Dawayya mawaƙa ne. Salon waƙarsu ya ɗan da Ado ya zo irin kuma kamar salon waƙar wannan yake, Ubangida daban. Mu kuma da aka haife mu gida ɗaya, mahaifinmu ɗaya daban. Saboda haka shi kansa Mai Dawayya ai nan ya zo ya same mu, kuma cikin ikon Allah ake tare. So ban san alaƙarsu ba. Kuma ni ɗan fim ne, ni mai fim ne, Ado mawaƙi ne kuma ɗan fim ne. Kullum sai ka tsaya matsayinka. Abin da za su yi da Mai Dawayya ko za su yi da waɗansu akan waƙa, ni ba za mu yi ba. Saboda ban iya waƙa ba, ban san yadda ake waƙa ba. So da haka in ya kira Mai Dawayya, ni ba ubangida ba ne, ni wa ne uba ne a wajen Ado. Ƙwarai da gaske.
To, misali, kamar a masana'antar akwai wanda yau za ka kalla ka ce da wane da wane da wane da yarana ne ko kuma ta hannuna suka shigo yanzu, kamar misali kuma sun samu dama sun bakar da ko sun ajiye magana ka a gefe?
To gaskiya kamar yadda na gaya maka, mu alhamdulillah, girman ne kuma ba mu da yawan magana ko abin nan. Akwai su da yawa. Akwai su da yawa sun yi shura wanda mun taimake su a lokacin da muke da shi, kusan ta nan aka san su.
Kamar wa?
Da yawansu. Wayanda ka kamar Malam Aminu Saira shine dai fitacce yanzu. Ko ba haka ba? To mafi akasari daga wajen Sarauniya ni na karɓe shi, muka ci gaba da yin ayyuka a matsayinsa na marubuci fasihi wanda yake da labari. To gaskiya ba mu haɗuwa kuma balantana abun nan. Akwai irin su Oscar Fofotu, akwai ire-iren su Buda Surkasu, irin su Ali Rabi Ali, duk wayannan Allah ya saka musu da alheri. Sarkin waƙa ɗan uwan Aminu, haka shi ma a guri na ya koyi editing tun da fasihi ne shi ma. Yanzu duk abin da kuka zo kuna yi da shi yanzu zai iya ɗauka. Saboda haka shi yana iyakacin ƙoƙarinsa a kaina abin da zai iya shi ma. Shi kwa ɗan uwana daman wannan ci da kai ba ƙoƙari ba ne. Wannan ba abin da zan ce da shi, ko kwanan nan mota ya sai mini